TV na Hausa.
Har da
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi fili a wannan shiri domin su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma tallata hajarsu ko kuma tallata 'yan takararsu da kuma bayyana manufofinsu cewar idan an zaɓi ɗan takarar tasu me zai iya kawo al'umman mazaɓa ko kuma jiha ko kuma ma ƙasa baki ɗaya. Hakanan kuma shirin yakan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu fashi akan al'amuran yau da kullum da kuma masana akan harkan siyasa ɗin, inda muka lalubo wasu manyan labarai da suka shahara wanda suka ja hankalin 'yan Najeriya game da yin fashin baki a kansu. Yau ma kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da na saba jagorantar shirin, inda a yau a cikin shirin ya yi babban samu, wato a wanda yake ya taɓa yin takara, wato ya nemi takarar shugabancin ƙasar nan, wato kuma jigo a cikin jam'iyyar ta APC, kuma mamba a kwamitin yakin neman zaɓe na ita jam'iyyar ta APC, wato da takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato Honorable wato Adamu Garba. Amma kafin gabatar muku da shi, za mu je hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai wasu manya-manyan ababe da nake son bayyana mana da muke ganin za mu mai da hankali a kansu a cikin tattaunawar tamu. Abu ne na farko, kamar yadda kuka sani, shirin siyasa ne wanda za mu tattauna akan harkoki na siyasa da kuma batutuwa, musamman ma da yanzu ake ta yakin neman zaɓe da ake ta samun ababe ɗaya zuwa biyu a jam'iyyu daban-daban da kuma ababen da suke ta faruwa a cikin dai siyasa ɗin ta 2023 da ake ƙoƙarin wato yinsa. Sannan kuma abu na biyu, akwai batun nan na da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jiya kai ziyaran aiki na ƙaddamar da fara aikin nan na wato samar da mai a arewacin Najeriya akan iyakar wato Bauchi da Gombe, wato Kolmani, wanda kuma ake ganin cewar har an samu wannan samfur ɗin, da yadda ake ganin cewar wannan abun zai tallafa ma wato ɓangaren arewacin Najeriya, da kuma irin idan muka yi dubi dangane da yadda mutane da dama shugabanni suka yi watsi da shi wannan yanki, da wanda a iya cewa akwai ababe daidai da muhimmai da muke ganin cewa za mu iya tattaunawa akan wannan batu tare da shi bakon namu. Hakanan kuma idan muka dawo batun magana tattalin arziki, a yau ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kaddamar da wannan kuɗi ko kuma ya kaddamar da wannan sabon kuɗi da ake ganin cewa zai fara aiki a cikin wannan wata, kamar yadda aka jiyo wato shugaban babban bankin Najeriya Emefiele yake bayyanawa a lokacin da suka yi taro na wata-wata da suka saba gudanarwa. To waɗannan da ma waɗansu muhimman batutuwa muke ganin cewa za mu iya kawo muku shi a cikin shirin namu na yau. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, muna tare da wanda ya taɓa neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta APC, bai samu, bai Allah bai bashi ba, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC kuma mamba a kwamitin yakin neman zaben wato a ita jam'iyyar APC da ɗan takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato Honorable wato Adamu Garba. Ranka daidai, barka da zuwa.
Barka jaja.
To alhamdulillah, muna maka fata alkhairi.
Amin.
To alhamdulillah, bari mu dubi siyasar shekara ta 2023. Ya kake kallon siyasar kamar yanzu yadda aka fara, inda ake ta samun maganganu ta ko ta ina, wanda tuni aka fara yaƙin neman zaɓe, wanda ita jam'iyyar ku ta APC ta kaddamar da yaƙin neman zaɓen ta a jihar Plateau? Bayan nan an ga kun jonoje da dai wasu ababe. Idan ka kalli siyasa ta 2023 da yanzu yadda ake, 'yan takara mutum 18 da suke neman kujera kawai guda ɗaya ta shugaban ƙasa, wanda idan ka dubi irin halin da ake ciki, ya kake kallon al'amarin? Ta ina aka kwana, ta ina ake tashi?
Eh, gaskiya ka san da yake an fara zaɓe, kuma harkan neman zaɓe ko kuma yaƙin neman zaɓe kan kundin tsarin mulki da INEC ta gabatar. So wannan shine tabbatar da cewa mu fita mu je mu nemi ƙuri'u. So idan ka dubi tsarin mu, misali a jam'iyyar mu ta APC, mun yi ta ƙoƙari muna bin doka, saboda duk yadda za a yi kada a karya doka, a tafiya kan tsari. So wannan shi ya kai ga kaddamar da yaƙin neman zaɓen, wanda shugaban Muhammadu Buhari shine chairman namu na wannan tafiya. Aka je Jos, aka je aka yi launching wannan zaɓe. Kuma idan ka dubi yadda aka yi launching, misali kamar yadda aka yi na wato jam'iyyun adawa, kamar in ce na su NPDP ko kuwa ce na NPP da ko Peter Obi nashi na Labour Party, sannan kai comparing da namu na APC, ka san cewa kowa ya san ina ne zaɓen 2023 kenan, wato zan ce ta nufa. Clearly har yanzu mutane a hankalinsu na kan jam'iyyar mu ta APC. Mutane sun nuna akan cewa a tafiyan nan da za a yi zai zo akwai matsaloli, akwai jayayya, akwai wasu abubuwa, amma mutane har yanzu suna farin ciki da abin da wato shugaba Muhammadu Buhari ya yi. Sannan kuma da alama za su iya ba da goyon baya wa tafiyan mu ta APC a ƙarƙashin jagorancin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan ka dubi misali abin da PDP suke yi, ka san me yake faruwa a cikin gida. Gida ne gaba ɗaya a ragargaje, kuma a ce misali kana ce za ka fita ka je ka gyara gidajen wasu, idan baka gyara naka gidajen ba, ta ina za ka gyara gidajen wasu? Haka idan ka dubi Peter Obi, shi magana ne kawai na kudancin kasa, kudancin kasan ma ta gefen ƙasashen Inyamuran nan, su kaɗai kawai suke ga kamar cewa dole sai sun yi sun hangaɗe kowa, sun ƙwace mulkin kasan, yadda dai Nnamdi Kanu yake yi, shi ma haka ya shigo siyasa ya fara yi. So sannan idan ka koma ta gefen NNPP Kwankwaso, kowa ya san burin shi. Burin shi shine ya ci takarar gwamnan jihar Kano. Wannan din ma ba zai iya ci ba, saboda idan ka dubi yadda tsarin yake gaba ɗaya ya faɗi. So tsari dai tafiya ya nuna kan cewa APC suna kan gaba da yardan Allah.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara da shi wannan kwamitin yaƙin neman zaɓen ku. Bari mu fara da shi wannan kwamiti ma ya cewa wani kwamiti kake a cikin babban kwamitin?
Ina cikin wani kwamiti da ake kiran shi Independent Campaign Council. Ka san da aka tashi buɗe campaign council din, sai aka buɗe kashi biyu. Kashi na farko shine Presidential Campaign Council, wayanda tsarin su sune su riƙa bi suna rally, suna yin bukukuna, suna zuwa garuruwa, suna wasu abubuwa. Kashi na biyu su ne Independent Campaign Council. Su kuma wannan burin su shine su je kowane polling unit su tabbatar da cewa an zaɓi APC. Shi yasa sunan ƙungiyar din Tinubu Shettima Grassroots Independent Campaign Council. Target namu shine polling unit na Najeriya. Polling unit da muke da su guda 176,446, wa'annan gabaki ɗaya muna so mu tabbatar da cewa a wannan wurare mun tabbatar da cewa masu zaɓe a wannan wurin sun zaɓi APC. Wannan shine asalin target namu ma.
To amma idan ka kalli babban kwamitin, kafin mu zo ga shi wannan kwamitin ku da irin ayyukan da duk da ma ka bayyana wasu daga cikin ayyukan ku, idan ka kalli ita wannan a babban kwamiti, ya gamsuwarka da mutanen da suke cikin kwamiti da kuma ayyukan da aka ware wa kowa? Idan ka duba misali yanzu, zan ba da misali ne kafin ka daura naka. Idan ka dubi zuwan shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya ɗauko ministoci, wanda daga cikin ministocin nan sai ake ganin cewa a'a, minista wani ya fi dacewa da wuri kaza domin anan ya fi kwarewa, sai gan shi a wata ma'aikata. Ma ya cewa idan aka kwatanta da ita wannan kwamiti, haka aka rarraba wannan ayyukan ko kuma kowa an ba shi dama akan abin da ake ganin zai iya?
Eh, ina ga wato kasan tsarin siyasa dole ne ba za a tafi a ce komai dole sai ya daidaita ba. Eh, kawai jama'a ake so su shigo. Yana nan wuri ne kamar tasha amma da tsari. Kowa zai iya zuwa ya shiga mota ya tafi, amma kuma akwai tsari. Akwai motan da zai Gombe, akwai motan da zai Taraba, akwai motan da zai Kano, akwai motan da zai Jigawa. So haka tsarin yake. So a nawa tsarin, a nawa tunanin, in ka dubi kwamitin zaka ga yawanci mutane da aka zaba mutane ne waɗanda aka yi yaƙin neman zaɓen shekara 2019 da su, Kuma ba a faɗi zaɓe ba, an ci zaɓe. Sannan mafi aksarin su an yi da su a shekara 2015 lokacin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko, kuma ba a faɗi ba, an ci zaɓe. Kaga su riga sun tattara wato experiences over time. So wannan shine suka kawo za a yi amfani kuma da su a yi neman zaɓen 2023. So kaga ina ga tsarin yayi daidai, kamar abu ne wanda dama aka saba yi, aka ci gaba da yi.
Na'am, ka dai gamsu da shi wannan kwamiti?
Na gamsu da shi sosai.
To ya shi kuma ɓangaren da kuke ɓangare a kwamitin ka, ya karbuwa, ma'ana ya irin ayyukan ku zuwa yanzu, kun cimma wani nasara?
A sosai kuwa, don ka san abu ne kashi biyu. Na farko, shi kashi na farko shine na APC. Mu kuma namu mu na Asiwaju ne shi kanshi Tinubu. Yawwa, so mun tsatsara mu an kirkiro da duk gaba ɗaya farnuka da ya kamata a aiki. Akwai wanda suke harkan media, akwai wanda suke harkan strategy, akwai wanda suke harkan yaƙin neman zaɓe, akwai wanda suke harkan technology. Don idan ka dubi zaɓen da za a yi kwanan nan, zaɓe ne wanda gaba ɗaya harka ne na technology, ta nan za a yi zaɓe, wanda ake kira BVAS. So akwai wanda su kuma suka kwara akan wannan tsari. So this is yanda aka yi arranging yanda za a yi zaɓen. So duk gaba ɗaya wannan structure ɗin mun riga mun fitar da su. Yanzu haka magana da nake gaya maka, ana ƙoƙari ne a hahaɗa structures na jihohi, domin ko ɗazun nan nake maganganu haka da mutanenmu na Adamawa, ni ma nake dan ba da recommendation na wasu mutane waɗanda ya kamata a sassa su a yi tafiyan da su, particularly ta farnin wato da ni na kware. So haka ake yi. So ba maganan waya ɗauko mutumin da ake tunani ba zai iya ba, ko kuma a ɗauko mutumin da bai kware akan tsarin da ya kamata a yi amfani da shi ba, ko kuma mutumin da bai da daraja a cikin jama'a. Duk ba ma yi a namu gefen kenan. So dole sai an san ka a wuri, an san kai mutum ne mai mutunci a wuri, mutanen anguwa sun yaba da kai, sai mu je mu baka dama ka jawo waɗannan mutanen su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Na'am, abin da kuke yi kenan.
A yanda mu muke yi.
To mu dawo kan ji ita jam'iyyar ka ta APC, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari yake jagorantar ta a halin yanzu. Idan ka duba, za ka iya cewa daga zuwan shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A wallahi sosai kuwa. Ka san shi sha'anin tsarin mulki, shugaba Muhammadu Buhari tun 2003, wato shekara 2003, yake gaya mana akan cewa wannan ƙungiyar na APC fa akwai PDP akwai matsala. Yanda suke tafiyar da tsarin mulkin ƙasar nan zai kawo mana matsala. Duka mu muka tsaya muna ta gani kaman kawai adawa ce. Aka bi har aka zo shekara 2007, shekara 2011, 2015 da ya zo. Wato ni a nawa tunanin kamar ka zo ne ka samu wuri wanda aka ce an gina gidajen sama, amma kuma babu komai a ƙasa. Ƙasa ne gidajen sama, duk a hoto suke. A asali babu komai.
Lalle gidan kwali kenan.
So abin da ya faru kenan shine sai share fage ya fara ginin block ɗin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. So yayin da yake haka, sai mutanen adawa suka yi ta ƙoƙari su ga sun rusa tsarin. Shi yasa shekaru na farko da ya shugabanci, daga tsakanin shekara 2015 zuwa 2019, aka yi ta samun matsaloli, aka shiga recession, aka kawo matsalan tsaro ya ƙara ƙarfi, rigingimu ta ko'ina suka yi ta fitowa. Ya yi haƙuri, mutanen Najeriya suka yi haƙuri, suka ƙara bashi dama. Yanzu gashi muna ganin yadda abubuwan yake canjawa. Yau a Najeriya muna ɗaya daga cikin wata ƙasa wanda mu a Afirka mu kaɗai ne za a ce ma muke da asalin abin da ake kira independent. Don ƙasashe kamar su Egypt da muke celebrating, kamar su South Africa, kamar su Ghana, duk sun tafi. Yanzu Ghana kwanan nan roƙo suke yi a ba su kuɗi da za su taimaka su biya budget da ƙasansu. Idan ka je ƙasa kamar misali Kenya, Kenya su sun tafi ma gaba ɗaya. Ba kuma saboda sabon shugaban ƙasa da ya zo ne, dala miliyan 240 kawai ya je nema saboda ya tabbatar da ayyukan ƙasashen shi. Amma Najeriya ba mu da wannan matsalolin. Eh, akwai matsalan tsaro, amma an nan samu wato rangwame a kai. Sannan kuma akwai dan ƙananan matsalan, misali tattalin arziki, gashi nan shi ma yanzu yana farfadowa. Yanzu maganar da nake gaya maka, Ghana suna so su fara shigo da shinkafa daga Najeriya. Shugaban kasan su yi magana a kai. So idan ka dubi wayannan abubuwan, sannan ga an yi hanyoyi masu manya-manyan hanyoyi, an yi pipeline na gas wanda zai ɗauki gas daga Najeriya ya kai har ƙasashen Turai, daga kan cikin arewacin Najeriya ya bi ta Sahara har can, sannan kuma daga kan ruwa gaba ɗaya zaga. Duk wannan shugaban Muhammadu Buhari ya yi. Sannan kuma gashi kwanan nan ma da na ji kana gabatarwa, mun samu mai a Najeriya an kawo. So idan a arewacin Najeriya, so idan ka dubi abubuwan gabaki ɗaya, an sha wahala, an sha zagi, amma mutumin nan tsakanin shi da Allah yake abu, sai bar Allah ya hukunta shi akan tsari.
Da ya kawo, ko mutane sun fahimta ko ba su fahimta ba, shi ya san cewa a wurin Allah zai je gabatar da ko ya yi daidai ko bai daidai ba. Sai gashi Allah yana warware abubuwan a hankali, muna gane akan cewa ba ƙaramin nasara 'yan Najeriya suka yi ba da suka zaɓi APC su ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari, ya kawo mu matsayin inda muke yanzu. Kuma da dan Allah, wallahi mun ɗauko tsari na gari.
To amma honorable, mu duba wato alƙawuran da ita jam'iyyar nan ta APC, jam'iyyar ku, ta yi lokacin a shekara ta 2014, wanda da shi ne kusan ta yi ƙarfi ta samu wato har Allah ya kawo ta ga kan mulki. Idan ka dubi wannan alƙawura da aka yi ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe a irin wannan lokaci din, a iya cewa waɗannan alƙawura din shin sun bi 'yan Najeriya sun samu abin da suke so?
Eh to, wato dan Najeriya, mu mutanen mu na Najeriya, sai mu duba lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin ƙasar nan, local government, wato ƙananan hukumomi 14 suke ƙarƙashin Boko Haram a jihar Borno. Yanzu maganar da nake gaya maka, bai kai wata 3 ba, 'yan Boko Haram familin su kusan 70,000 suka bar harkan Boko Haram suka dawo Najeriya. Daga cikin su 70,000 nan, mutane sun kai 5,000 wanda mayaka ne, suna da kayan yaƙi, suka dawo da shi suka miƙa, suka ce sun ajiye matsalar Boko Haram gabaki ɗaya. So idan ka dubi wannan, ba ƙaramin nasara ba ne. Muka sake komawa a wato arewa maso yammacin Najeriya, kamar ta gefen su Zamfara da Kaduna da Kebbi da Sokoto, da irin wannan rigingimu da ake samu na makiyaya da manoma da kuma banditiri da ake magana yau. Shi wannan 'yan ta'addan su ma yanzu idan ka dubi problem nasu ya sauƙi sosai, saboda an gano ina ne gindin maganin, an bi wannan wuraren, an ɗinke, an gyara, ana kawo maslaha tsakanin jama'a. Mutane sun fara gane akan cewa idan suka ci gaba da kashe nasu, suna rusa nasu, ba inda za a je. Kaga an kawo ci gaba kenan ta hanyar tsaro. Ta hanyar tattalin arziki, matsalar da muka samu shine, yes, ana ta samun 'yan Najeriya suna ta shiga talauci. Babban matsalar da yake kawo mana talauci ba wai rashin kasuwa ba ne, rashin wato haɗa mutum mai saya da mai sayarwa ne. Kuma babu yadda za ka haɗa shi mai saya da mai sayarwa sai ka gina hanya, da misali hanyar jirgin kasa da hanyar jirgin sama da kuma hanyoyin kasa da zai sa mutane su noma da suke da shi daga cikin ƙauyuka su fito da shi cikin gari su yi kasuwa. So irin wannan tsarurrukan duk gaba ɗaya shine shugaban Muhammadu Buhari ya koma yana ta yi akai. So idan ka duba za ga an ci nasara sosai.
To masha Allah, mu dubi shi dan takarar naka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin nagartarsa. Da idan muka duba ko a shafukan sada zumunta, kana da irin ra'ayi wanda kai kana tabbata cewar wannan ra'ayi naka ra'ayinka ne idan ka kwatanta shi da abubuwan da suke ta faruwa. Mu dubi dan takarar na Asiwaju, me kake ganin cewar wato ya ke baka sha'awa dangane da Asiwaju har da kake zaka iya tallata shi ma 'yan uwanka 'yan arewa, sannan kuma kana ganin cewar idan aka zaɓe shi zai iya kawo nasara da kuma ci gaba da bai ɗaurewa ƙasa?
Wato duba, kasan aka ce idan wato Juma'a za ta yi kyau, daga Laraba ake duba. Sai ka koma ka ga menene mutumin nan yi lokacin da yake shugabantar Lagos. Matsalar da Najeriya take ciki a yau shine ya gada a lokacin da yake shugabancin Lagos. Ya zo ya samu gari a watse, a ragargaje, yan ta'adda su suke yin komai, kashe-kashe ya zama ruwan dare. Zai yi wuya mutum ya fita da safe a Lagos bai tsallake gawawwakin mutane da aka kashe akan hanya ba. Ko ta ina an rikice. Ga 'yan wayannan agbero ake kiransu, ba abin da suka sa a gaba sai togiri da tonan da sace-sace da yanka aljihu mutane da irin wayannan abubuwa gaba ɗaya. Da ya zo ya ga irin wannan kwaɓen ya yi yawa, sai ce, "To duka ku zo mu zauna. Ko 'yan Lagos ne, ni dan Lagos ne, ya za mu yi mu taimaki juna? Zan kawo tsarurruka da zai sa gwamnati ta taimaka muku ku gyara rayuwanku. In exchange ku kuma ku daina irin waɗannan abubuwan ɗin, ku bi gwamnati." Shine sai kawo wannan tsarurrukan. Da ya kawo wannan tsarurrukan, waɗannan 'yan iskan da suke rashin kunyan gabaki ɗaya sai suka zama su ne inji na gina Lagos a yau. Su suka yi hanyar da aka kawo kuɗaɗe, ya sa Lagos ta zamanto a Afirka gabaki ɗaya tana ɗaya daga cikin na huɗu a tattalin arziki a duniya. So idan ka dubi irin wannan mutumin nan da ya zo ya kawo irin wannan tsarin, sannan kuma ba wai yana yi haka kawai ba ne, yana yi yana gina baya saboda gaba, yana yi yana ginawa saboda gaba. Yana karasawa ya gama gina wani matashi wanda yake ƙarƙashin shi, wanda ake kira Fashola. Yanzu haka minista ne, ya karɓe shi. Bayan Fasholan ya tafi, ya ci gaba da gina wani wanda zai taimaka ya karɓi Fasholan gidan Fasholan ya karasa. Aka gina Ambode, Ambode ya zo ya karɓa. Bayan Ambode yana tafiya, ana gina wani wanda ake kira Sanwo Olu. Sannan idan ka dubi mutane da suke tare da shi tun 1992, wato shekara 1992, har yanzu, dukka da suke kewaye da shi babu wanda idan ya samu dama baya tura su sama, kuma bai da hasada, bai da baƙin ciki.
Idan ya samu dama, ko da ya fi shi abinda zaka samu, kai zaka iya zama sama da shi, baya baƙin cikin ya baka kaza tura ya tura ka sama, kai ka tafi, kamar yadda yawa Osinbajo. Osinbajo nan mutum ne wanda suke aiki da shi a matsayin shi na kwamishina na shari'a. Shine da ya samu dama ya ce, "To kai zo ka je ka zama vice president, ni zan bi ka." Kuma tun da ya gama shekara 2007 bai sake neman wani takara ba, sai dai ya tura mutanen shi su je su nemi takara. An yi gwamnoni ta gefen jihohin nan nasu na Yarabawa, duk gaba ɗaya shi ya taimaka musu. Idan rigima ta ɓarke, ka gan shi ya je ya gyara. Akwai yan OPC da suke kashe-kashe, duk gaba ɗaya ya watsar da su, ya caccanja abubuwan gaba ɗaya, ya gyaggyara, ya sa mutane suka zama suna fahimtar cewa neman tattalin arziki da gina rayuwa ya fi amfani akan neman ta'addanci da kuma ta da zaune tsaye. So idan ka dubi irin wannan dan adam din, mutumin da ya zo, sannan yana da zurfin tunani, yana da hangen nesa. Idan ka dubi duk yawanci maganganu da yake, maganganu ne wanda zai kare mana 'yancinmu da mutuncinmu. Mu mun san cewa akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda ba sa son ganin ci gaban Najeriya. Burinsu su ne shiga kasan ta ragargaje, ta shiga wani matsala wanda za su iya zuwa su amfana da shi. Wannan mutumin tun da ya fara neman takarar zaɓen shugabancin Najeriya har yanzu, duk maganganun da yake shine ba za mu yadda wani dan wani kasan ya kawo mana matsala, ya zo ya rikita mana ƙasa ba. Ko jiya da ya je wannan taro da ya yi na wannan buɗe wannan rijiyar mai da aka yi a Kolmani, maganan da yake nan ya ce, "Mun gode da abin da kai mana, shugaba Buhari. Yanzu a duniya gaba ɗaya ko kuma a Afirka, mu kaɗai ne duk ƙasan mu babu inda tuta da yake zagawa na wani ƙasa sai tutar Najeriya." Ya sake ce mishi akan cewa Turawa ba su isa su zo su ɗora mana ra'ayinsu ba akan dukiya da amana da Allah ya bamu akan ƙasanmu. Saboda haka za mu ci gaba da riƙe amana, kuma za mu ci gaba da kafa ƙasanmu, mu ciyar da shi gaba kamar yadda kai shugaba Muhammadu Buhari ka ɗora mu akai. So kaga idan ka dubi wannan mutum ne wanda yake hange, ya san me duniya take ciki, ya san me gida take ciki, ya san darajar ɗan adam, ya san darajar ɗan siyasa. Ka gane? So yake duk yawanci 'yan siyasan mu da ka samu, misali APC, zaga suna ce an yi tafiya an watsar da su, sun tura mota, mota ta gudu ta bar su da sauransu. So wannan ba laifi ba ne misali na shugaba Muhammadu Buhari, laifi ne na 'yan siyasa da suke jikin shugaba Muhammadu Buhari. Saboda mu ba za mu ga mu za mu ga kamar gaskiya, mun san shugaba Muhammadu Buhari ba dan siyasa ba ne, soja ne shi. Ya zo ne ya taimaka, muka ba shi dama ya taimaka, ya jawo 'yan siyasa ya ce, "To ku ku taya ni ku riƙe siyasa, ni bari in ci gaba da harkar mulki." Su sai suka watsar da, ka gane, waɗanda suke 'yan siyasa 'yan uwansu. Daga nan ake samun matsalolin. So shine sai aka zo shi kuma shi Asiwaju ya yi mulkin, kuma ya san siyasa, kuma ya tafi da 'yan siyasa, ya gina 'yan siyasa, ya san darajar ɗan siyasa, ya san kuma darajar mutum duk inda yake, duk kankantan shi. Yanzu ko kai ne Abdul Fata, kuka zauna da mutumin nan, ka gaya mishi sunanka Abdul Fata, kana tafiya gobe ya ganka sai ya ce Abdul Fatahi. Baya mantuwa, ya san darajar mutane, na kima mutane. So irin wannan su ne muke buƙata, wanda za su gina mana gaba, ba wanda za su zo su yi ritaya a wannan wuri ko kuma su jawo 'ya'yansu su gina ko kuma duk abin da suka samu su sayar wa mutanen kasan duniya ba.
Na'am, to ina ganin a honorable a ma iya cewa ma tun da shi wato a ɗan takarar jam'iyyar ta APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake fito yake yin jawabai, bai taɓa yin jawabin da ya ni a wajena ban taɓa jin yayi jawabi na gamsu da kuma na aminta na ji cewar eh, lalle wannan mutumin idan har Allah ya bashi wani dama zai iya kawo canji irin jawaban da ya gabatar jiya a wannan Kolmani ba, musamman da ya magana cewar ba za a yi wasu Turawa zo su kagaba musu wani doka ba. Da kai magana ka taɓa ɓangaren abin da ya shafi cewar zai tafi da kowa, wanda kuma kafin a yi nisa ma, kafin jirgin ita jam'iyyar ta APC ta tashi, ta ma tashi, tana nan ta tafiya a ƙasa, an fara samun wasu matsaloli. Matsalolin kuma shine a 'yan kwanakin na tun daga lokacin da aka yi taron ku na jihar Plateau da kuka kaddamar da yaƙin neman zaɓe, an samu waɗanda suke tallata ita jam'iyyar da ɗan takara tare da wasu abubuwa a shafukan sada zumunta, wanda suka nuna cewar ɓacin ransu, suna ganin cewar ana yi ban da su, ba a damawa da su, wanda kuma maganan ya ƙara tunzura su lokacin da aka ji shi ɗan takara Asiwaju Bola Tinubu ya fito yana maganan cewar shi yanzu ya daina hawa shafin sada zumunta, saboda in ya hau shafin sada zumunta jininsa hawa yake, yanzu sai dai a zo a bashi labari. Nan ma in maganan yayi yayi sai ce kai a bar su kawai su yi ta yi, saboda baya son ya ga ya hau shafin sada zumunta ya ga ana zagin sa. Ya kake ganin wannan abu, musamman ma kai a matsayinka na ƙwararre kuma masani wanda yake shi da wato shafuka na musamman masu zaman kansu wanda mallakin ka ne kuma kake amfani da shafukan sada zumunta ne, ya ka kalle su waɗannan matasa kuma gogaggu kuma ma musamman su matasa daga arewacin Najeriya?
Eh, wato ka san shi siyasa ya gaji irin wannan ƙalubalen. Dole ne wasu su ce ba su amince ba, dole ne wasu su ce sun amince. Wasu kuma da ba su amince ba sukan iya zuwa su kankalo wasu abubuwa na sharri su ɗora ma akan ɗan takara.
Wanda ba haka yake ba.
Lalle fa.
Kamar yadda ake zage shi, aka ce a yana harkar muyagun ƙwayoyi da sauransu. Wannan abun dole ne ya bata mishi rai. Ka san babu abun da yake bata wa ɗan adam rai kamar a ce abun da baka yi ba, a riƙa nanatawa, ana ta tallatawa, a ce kayi. Yana da ɓacin rai sosai, particularly kana ji kana gani kila wasu ne wanda ka amince da su, sun san ka, ka san su shekara da shekaru, suka je suka kulla wannan shari. Dole ne ya dami mutum. So ina ga a matsayin shi na ɗan adam, yana gaya mana gaskiyan al'amari ne. Ka san wani zai iya munafurci ya ce ba damuwa, amma kuma in ya shiga ɗaki ya tafi shi. Shi sai ce gaskiya ni fa wannan abun yana bata min rai, shi yasa ma wani lokaci ba ma ruwana da abun da yake faruwa da social media.
Shafukan sada zumunta.
So babu wani damuwa. Mu muna nan a wurin mishi. Mu kuma mun san menene ya kamata mu yi, saboda tsari ne na zamaninmu wanda ba dole ne daidaita zamanin shi ba. Zamanin su yawanci a rediyo ne da TV ake ganin abu, komai na tsaruwa, ba wani matsala, ba a neman. Yanzu kaga ban isa na zo nan na tashi ina zagan mutane ba daidai ba, ba ku ba za ku bar ni ba, saboda kuna da tsari, kuna da doka.
Kwarai da gaske.
Amma shi social media abu ne wanda yake fitowa daga America, duk abin da kaga dama za ka yi ka faɗa.
Za ka yi ka faɗa.
To shi ne suke ta irin wannan abubuwa, babu tsari, ba doka, komai a watse. Sai muka ce to tunda wurin ya zama kamar jungle, mu ma mun shiga ciki, za mu taya shi mu yaƙi, ba dole sai ya je ba, mu za mu yi. Maganar da nake ga maka yanzu, kafin jiya da daddare, kafin na bar ofis, nake dubawa a Najeriya gabaki ɗaya babu ɗan talikin da ake maganan shi a kafafen sada zumunta sama da Bola Tinubu. Yanzu haka mutane da suka yi magana akan maganganu dai kawai, kasan shi siyasa dama harka ne na magana aiko.
Yaɗa alkhairansa ko kuma dai Kawai
So yana da mutane kusan miliyan 220 wanda suke magana a kan shi, miliyan 226, 226 million people suka yi magana akan Asiwaju Bola Tinubu daga farkon watan Nuwamba zuwa jiya. So idan ka dubi wannan, zaka ga cewa ana samun tasiri akan abin da yake yi. So saboda haka dole ne abu ya bata mishi rai, dole ne abu ba zai mishi daɗi ba, amma ni nake gaya maka, duk wanda ake maganan shi ya kai ne, kuma ya kai a dama da shi ne. Shi wannan Peter Obin da yake ta hayaniya yana ga kamar yana da jama'a a Twitter, kwata-kwata da muka duba na shi sai muka ga mutane da suke bin shi ba su yi mutane miliyan 37 ba, wanda suke maganan shi daga waje har cikin Najeriya gaba ɗaya. Amma Asiwaju yana da mutane miliyan 22 da 226 miliyan, miliyan 226.
Miliyan 26.
So idan ka dubi irin wannan, zaka ga cewa mutumin nan ya zo da tsari, yana son Najeriya, ya sa ƙasa a zuciyar shi, ya kawo gyara, amma akwai wasu tsiraran mutane 'yan kalilan wanda su duk wani abun da yake shi ne ya taho da shi ba su amince da shi ba. Wasu suna yi saboda kabilanci, wasu suna yi saboda bangaranci, wasu suna yi saboda kawai sun tsane shi. So kaga shi kuma yana da son gaskiya, yana so ya yi gaskiya, dole abu ya bata mishi ne, shi yasa ya ce abun ya bata mishi.
To Amma su matasan da suka ce wasu suna ikirarin ma sun ajiye aikin su batun magana tallata ita jam'iyya da shafukan sada zumunta, ya ake ciki na kwana?
A wannan ai harka ne ta demokradiyya. Akwai abubuwa ne da ake yi na tafiya wanda ba su aminta da shi ba, kuma suna da gaskiya. Ni lokacin da suka yi wannan publication ɗin, na ma yi magana da shi shugaban wanda ya magana, na ce me ya faru, ya mini bayaninsa kuma ya gamsar da ni. Ya ce duk ƙoƙari da suka yi kutu da yake suna social media, sai ana ajiye su a gefe, ana ganin su kamar ba su da daraja. Dan takara ya je Kano, an kira mawaka, an ba su kuɗi, an kira 'yan kasuwa, an kira mata, an kira 'yan addinai, duk an gana da su. A matsayin social media ba a kira su an gana da su ba. Sannan an sake wani taro a Kano, ba a kira su ba. Kuma su ɗin nan sun fi kowa tallata ɗan takarar nan. Shi yasa sai suka ji haushi, suka ce tunda haka ne su sun dakatar da aiki sai an yi magana da su. Kuma an yi magana da su, kuma sun ci gaba da ayyuka.
To yanzu dai komai ya daidaita.
A yanzu kan komai ya daidaita da
Na to alhamdulillah, mu koma mu dubi ɓangaren abu shafi musamman da ka kawo a bayanin cewar a shafukan sada zumunta wanda aka fi yin maganarsa, adadin mutane ya ninka na kowa, shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan muka kalli kusan cewa za ga waɗanda suke son Asiwaju musamman a yanzu haka kusan matasa ne masu irin shekarun ku da waɗanda suka ɗan ɗara ku, waɗanda suke ɗan ƙasa da ku kaɗan, za ga kusan ku ne a gaba gaba. Me yasa matasa suka fi dattawa karɓan Asiwaju 100%? Me kake gani ya tasiri?
Eh, wato mu mun san matsalar mu a matsayin mu na matasa. Matsalar mu shine wa zai nuna mana gaba, wa zai kama hannun mu ya dora mu akan tsari da zai kyautata gaban mu, da zai kyautata zuriyar mu, da zai kyautata ƙasan mu. Saboda in Allah ya bada dama, mu muke da shekaru masu ɗan yawa a duniya da ya rage. So idan aka bar ƙasan cikin matsala, mu za mu gaji wannan matsalan. Idan ba mu san yadda za mu gyara ba, da mu da wanda suke jawo matsalan duk gaba ɗaya kwaɓe za mu yi, mu zama mun durmuye. So wannan shine. So sai muka samu ga wannan mutumin ya taso, gaba ɗaya tsarin rayuwar shi ya gina ne akan gina wasu. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Idan ka dubi tsarin ko a gidan shi, 'ya'yan shi guda nawa ne yanzu? Guda huɗu ne suke da rai ko? So guda biyu nake ga ko uku ne mata, sannan shi sai guda ɗaya namiji. Shi ko biyu kai mata, biyu maza. A cikin biyu namiji ma sai sheyin su kaɗai ne kawai, ba wani maganan waya ce ya jawo nashi ya sa, kuma kowannen su na da sana'an shi. Idan ka dubi waɗanda suke kewaye da shi gaba ɗaya, mutane ne waɗanda wasu abokai ne, wasu abokan abokai ne, wasu yan uwan yan uwan yan uwa ne, wasu yan nesa ne. Gaba ɗaya daga ya hango kana da abin da zaka iya yi, ka san abin da kake yi, kana da daraja, zaka kare mutuncin jama'a, sannan kuma idan aka ɗora ka aka baka dama zaka kawo ci gaban wuri, sai ɗauko ka ya ajiye ka ba tare ma da ya san ka ba. Haka shi rayuwan shi yake. Kuma yayi da 'yan Hausawa, don akwai kwamishina yanzu haka a Lagos, Bahaushe ne. Yayi da Inyamurai, yanzu haka wanda yake kwamishina na budget namu na nan Najeriya ana kiran shi Akabueze, shi ma Inyamuri ne. Yayi da su Yarabawan, ba ruwan shi. Shi daga kana da kwazo, akwai abin da za ka yi, gina ka zai yi akan kai nasara akan wannan. So irin wa'annan mutanen mu matasa mu su muke buƙata. Muna da matsala a ƙasa, muna da matsalan tattalin arziki, muna da matsalan ilimi, muna da matsalan harkar ruwa, muna da matsalan harkar noma, muna da matsalan harkar industrialization da samun ayyukan yi da masana'anta, muna da matsalan harkar gidaje, muna da matsala, akwai matsaloli da yawa da ya kamata a gina mana. Sai gashi ya ɗauko tsarurruka, mun ga yayi a Lagos, yayi aiki, sannan kuma ya ƙara ƙawatawa, ya haɗa Najeriya gaba ɗaya, sake kirkiro da tsari wanda waɗannan abubuwan su za a zo a yi wa Najeriya gaba ɗaya. Sannan duk tsarin abu ne wanda zai kirkiro da ayyukan yi da kuma nuna wa matasa gobensu da ƙawatar da shi da gyara shi da gina shi, gina wannan goben. So saboda Allah, wa za mu je mu yi? Duk mutumin da ya ce zai ga irin wannan mutumin wanda gashi ya shirya, shi ba abin da yake jin daɗi a duniya kamar ya fito ya ce na gina wasu, yana mishi daɗi. Ba wai kawai don ya ce na tara gidaje, na tara motoci, na tara kaza, na tara kaza ba, kawai ya ce na gina wasu. Irin wannan mutumin ba ƙaramin albarka ba ne. To saboda haka dole mu tsaya a bayan shi, mu bi shi. Shi yasa nake gani matasa hankalin sai fi kama Asiwaju.
Na'am, to idan muka duba, ba ka ganin cewar Asiwaju zai iya fuskantar ƙalubale kasancewar akwai 'yan takarar shugabancin kasa da suke neman wannan kujera tare da shi a yankin arewa, wato a yankin arewa, ga shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso daga wato ita jam'iyyar NNPP, ga kuma Alhaji Atiku Abubakar daga arewa maso gabas, wato daga jihar Adamawa? Ba ka ganin wannan za su kawo wa shi Asiwajun cikas wajen samun ƙuri'u, wala Allah ma wani ya zo ya yi finsa da ƙuri'u din?
Wato shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na NNPP na Kano, kowa ya san buri shi. Ya yi takara da Ganduje, Ganduje ya kwaɗa shi a Kano a 2019, shekara 2019, ran shi ya ɓaci. To shi ne sai ce to yanzu bari ya kirkiro da nashi fatin ya tunda Ganduje na tafiya, zai amfani da wannan fatin ya je ya san yadda zai iya ci Kano. So mu duk burin mu abin da muke gani, ba ruwan shi da Katsina, ba ruwan shi da Sokoto, ba ruwan shi da Zamfara.
Amma yana da takarka ta kote na.
ba ruwan shi Eh, to wayannan duk sun fito ne suna ga kaman gaskiya yake, amma gaba ɗaya bogi ne.
To bogi ne.
To kan su bata kansu lokaci. Ko kai APC, shi Kwankwaso burin shi shine ya ci Kano, nan ma ba zai samu ba. Maganan gaskiya kenan, don idan ka dubi yanda shi ƙungiyar da jami'ar nashi take, gaba ɗaya mutane sun fara gano akan cewa harka ne kawai ta shi ne.
Ta jamhuru kenan ko me?
ba wai Kano ba. Eh, jamhuru ne sosai. Yawwa. To saboda haka mutane sun fara ajewa. In ka zo na gefen shi, wato dan takarar PDP Atiku Abubakar, ni daga Adamawa nake, shi ma daga can yake. Na ɗauke shi kaman shugaba ne, kuma na ɗauke shi kaman uba. Ina ba shi girman shi, ina ƙara daraja shi lokacin da nake abubuwa na. Amma idan ya dubi kanshi, shi kanshi ya dubi abin da Asiwaju yake, ya dubi tsarin da Asiwaju ya kawo, ya dubi tsari da ya kawo, inda ya Najeriya yake so tsakanin shi da Allah, ya kamata ya bar PDP ya zo ya yi APC.
Me yasa?
Bai ma dace ma ya fita daga wannan.
To me yasa?
Yanzu ban na zuwa. Na farko da ya tashi, idan ka tambaye shi menene tsarin da zai a Najeriya gaba ɗaya, idan ka dube su, tsari guda ɗaya ne tak Atiku yake da shi.
Wani irin tsari?
Shine ya ɗauki NNPC, ya ɗauki gidan mai ma da muka samu kwanan nan a arewacin Najeriya, ya ɗauki duk wasu abubuwanmu na ƙasar nan ya saida wa Turawa. Kwanan nan fa ya je Amerika. Abin da ya je Amerika shine ya tara Turawa ya ce musu, to ga Najeriya fa da ganye a kai, idan kuka zaɓe ni ku sai komai zan baku, kawai ku bani nawa rabon. Saboda haka yayi lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
To amma wanda da ya ce zai sai da NNPC a wancan lokaci da kuka ta yaɗawa cewar zai sai da gidan mai, talakawa suka ce su ba za su zaɓe saboda zai sayar, amma kuma gashi yanzu ai kun sayar da shi ma na
Babu, ai ba haka ake shi fa yanda ya nuna zai sayar, zai sayar wa abokai ne.
A raba a kashe kawai. Yanda sai da mu muka yi, ba wai sayarwa aka yi ba, an yi privatizing nashi, meaning an ɗauke shi a matsayin yana gefen gwamnati, an mai da shi kamar harkar kasuwa.
Yana wajen 'yan kasuwa kuma.
Sai aka bari gwamnati ta mai da shi wato fannin kasuwanta, kamar yadda ƙasashe da yawa suke yi. Haka Saudiya suka yi, shi yasa suke da nasara. Haka suke kiran kamfani nasu Saudi Aramco. Haka Brazil suka yi da nasu Petrobras. Haka Malaysia suka yi da nasu Petronas. Haka China suka yi. Duk ƙasashe haka suke ma kamfanin mai. Ba ɗauka za yi tsungurungun a ji a miƙa ma wani ba saboda ya ba da 10%. So kaga, so irin wannan shine matsaloli. Akwai tsarin shugabanci ne, wato tsarin tunani ne na tafiyar da mulkin ƙasa na zamanin turawan mulkin mallaka. Irin wannan tsari ne, irin ba da ku bani mulkin ƙasa zan baku ƙasan, kamar yadda ake yi wa ƙasashenmu na neighbors kamar su Nijar, su Chadi, su Kamaru. Duk haka ne. Za ga sai abin da Faransa ta ce. To haka za mu koma a Najeriya, duk ci gaba da muka samu, Allah na tuba, mu koma mu kawo shugaba wanda zai zo ɗauki kasan gaba ki ɗaya.
Kana nufi kenan ko a koma mulkin mallaka ko me?
Ai maganan kenan ai. Tunda shi kawai duk gaba ɗaya proposal nashi shine kaza a sayar, kaza a sayar, kaza a sayar, komai a sayar. Na ce maka wannan Kolmani oil well da muka samu, wannan rijiyar man, an samu mai barrel biliyan 1 aka samu a ƙasa. Amma ni nake ga maka, idan shine sai da zai ko kila a ja ɗauka a ja sayar wasu tura wanda dama sun tsani mutanen mu, su kawo musu bom su zo su ta tada zaune tsaye a rikita
To amma ba ka ganin cewa tun da ma dai an yi sa daga jiha ɗaya kuka fito da shi amma ya yi abubuwa da ya taimake 'ya'yan talakawa, misali ga samarwa ga aikin yi, misali ga kamfanin na ruwa wato Faro wanda ni da kai duka muna sha muna siya, sannan kuma ga batun makarantar ta Apti.
Kamfani ne fa. Kamfani kuma ai dama duk mutumin da ya buɗe kamfani ne yake riba yake nema.
Eh, dan kasuwa ne.
Kuma ya samu riban shi sosai. Ya za a yanzu sai a ce Dangote zai zama shugaban kasa saboda yana samun riba a Najeriya? Wannan ai bai dace ba. Wannan kawai kasuwanci shi ya buɗe. Da a ce ya ce wannan Faro ne, kowa ya je ya sha ruwa free. Yawa za a ce wannan, ko kuma ya ce ya gina Faro, sai ɗauka sai ce gwamnatin Adamawa na baku Faro. So kaga an yi wa jama'a. A ba gwamnatin Adamawa ba, shi da sunan shi yayi. Apti kuma mun sani wai mutane za su yi tura Adamawa, za su yi tura 'ya'yansu su yi karatu Apti. Ni 'ya'yana suna karatu Apti, na san nawa nake biya musu salary. Yara na guda biyu, ka gane? So mutane nawa ne za su iya biya? Kaga ba zai yi ba. Idan ka koma ƙauyen shi, misali ina kafe shi Jada, yanzu haka ba su da ruwan sha.
Maganar da ake yanzu haka.
Ba Maganan da ake yanzu haka, yawancin su sai an je an ɗebo.
To wataƙila ai Faron ake kai musu suke sha.
To ka so ka gani, a je a sayar kenan dai. Wannan ka ai ba kyauta bane. Ba su da ruwan sha. Hanyar zuwa garin sai da Buhari ya zama shugaban kasa kafin nan aka gina musu hanyar zuwa gari wanda mota zai iya zuwa. Maganar da nake ga maka yanzu, jihohi da suke gefen Adamawa South gaba ɗaya babu federal institution ko ɗaya tak. Federal institution ko irin asibiti a ce, ko technical college na federal ko wani abu, babu ko ɗaya. Sannan sun taɓa yin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. Haba jama'a.
To ba ganin cewa ai shugaban kasa daban, mataimaki daban, akwai abin da bai zai iya ba?
Mun san fa me yake faruwa lokacin da aka karɓo shugabancin Najeriya na 1999, farkon shugabancin demokradiyya ne. A lokacin Obasanjo ya mafi zama wajen Najeriya da a cikin Najeriya. A lokacin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, babu wani, ba taɓa yin most powerful vice president aka ce a Afirka ba kamar wannan lokaci. Shi yake controlling gwamnoni, shi yake controlling harkan kuɗi, shi yake controlling harkan tattalin arziki, shi yake ma controlling rabin ministoci da aka yi appointing a wancan gwamnati, duk mutanen shi ne.
To ai duk wannan tulin aikin da ka irgo, wataƙila tulin aikin ne sa ma wani abubuwan bai samu daman tunawa da su.
A ba su mai aiki kuma baka yi wa jama'an ka ba, ka yi wa kanka, baka manta da kanka ba, kuma haka ba, amma ka manta da jama'an ka. Wannan ai kaga wato shi shugabanci ba dole ne wasu akwai yana da halin shi na gari, mutum ne na gari, yana da wayan da yake kyautatawa, yana da abin da ya dace da shi, amma ba shugabancin kasa ne ya dace da shi ba shi.
Kana nufin lokaci ne bai yi ba ko kuma dai?
A'a, shi ba mutum ne wanda ya dace ya shugabanci al'umma ba, shi ya kamata ya shugabanci wato kasuwanci. Da yanzu misali irin ya sa hankali sosai akan harkan kasuwa ko wani abu, da kila yanzu kila ya fi mana ma Dangote, don ya iya harkan kasuwanci. Amma batun maganan harkan shugaban al'umma, a kyautata wa jama'a, a ja jama'a a jiki, a cika musu alkawari, a musu abubuwan da ya dace, wannan abun baya baya tsari.
Sai Asiwaju kenan wannan?
A ba wannan sai Asiwaju.
Wala sai Asiwaju. Duk abin da ka duba gaba ɗaya kan Asiwaju, yanda ka san haske ne yake sama wanda kowa yana ganin shi. Duk wani abun shi baya ɓoye. Duk abin da ya yi a duniyan nan kowa ya sani, kowa ya san ta inda ya fito, komai shi is open. Sannan kuma gidan shi jama'a ake shiga ko ta ina dai rayuwar shi, shi gaba ɗaya harka ne na wasu su zo su ci gaba. So ba za a gwada su ba akan harkan tsarin mulkin
Na to wannan da wannan zamu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai dara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka yi ta kwararo bayanai tare da wato a mai tattaunawa, wato a shi wato Honorable Adamu Garba, wanda yake ya taɓa neman takarancin shugabancin ƙasa jam'iyyar nan ta APC, wanda kuma mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC da ɗan takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma yanzu kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo shirin sai ɗara nukan, sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da tattaunawa namu take kasancewa tare da bakon nawa, wato Honorable Adamu Garba, wanda yake mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar ta APC. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, na gode.
To alhamdulillah, na ce mu fara mu dubi mu dawo ɓangaren abin shafi tattalin arziki, wanda a jiya shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara na aiki na kaddamar da wato abin shafi a batun rijiyar mai na farko a arewacin Najeriya, a wanda yake Kolmani a tsakanin Gombe da wato Bauchi. Idan ka dubi wannan, ya kake kallon yanayin samunsa da aka yi, kuma musamman ma ya kake kallon shakkun wani irin korewa shakku ma 'yan Najeriya za ka kore musu dangane da yadda abun ne ya zo a ƙurarren lokaci na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Kana da tabbacin cewar idan har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi, aikin nan zai iya ci gaba, ya kuma amfanuwarsa da kuma yadda zai jawo wa arewacin Najeriya tattalin arziki haɓasanta da kuma waɗannan jihohi musamman Gombe da Bauchi da suke da za su da wannan abu a wajen yankin su ne da dai makamantansu?
Wato ka san wannan wuri Kolmani na inda aka samo mai, ana kiran shi Kolmani 1 kenan ko da 2, 809 da kuma 8010, 810 zan ce.
810.
Wannan wurin shine rijiyar mai din. An daɗe da samun shi tun 1970s aka samu wannan wuri, tun lokacin da shugaban Muhammadu Buhari yake shugaban man fetur a lokacin gwamnatin Obasanjo na farko. A wannan lokacin aka gano akan cewa akwai mai anan. So gwamnati da suka yi ta zuwa sai aka watsar da abubuwan. Dawowan shi shugabancin Najeriya tun lokacin da aka dawo demokradiyya 2005, Obasanjo ya so ya wani abu a kai, daga baya zo bai ba, aka zo aka ajiye abun. Yana dawowa shugabancin Najeriya shekara ɗaya da shigan shi mulki na 2016 kenan, ya fara maganan wannan rijiyar man. A shekara 2018 ya sake kuɗi akan aje a bincika a tabbatar da cewa an fito da wannan man. Sai gashi yau Allah ya kawo mu lokacin da aka samu mai a Najeriya, a arewacin Najeriya tsakanin Gombe da Bauchi, an samu barrel biliyan 1 a ƙasa. Duk Najeriya ga baki ɗaya barrel biliyan 37 muke da shi kaf ƙasan, duk rijiyoyin man da ake magana nan. Sannan a wuri ɗaya An samu barrel biliyan 1 a arewacin Najeriya. Wannan ba ƙaramin abun nasara ba ne, abu ne na farin ciki, abu ne na godiyan Allah, don Allah shi ya ajiye mana. Sannan kuma muka samu shugaba na gari ya tabbatar da cewa an kashe kuɗi don a fito da wannan. Sannan idan aka yi abu uku za a gina. Na farko, za a gina refinery da zai riƙa tace mai a wannan wuri. Na biyu kuma, za a gina abin da ake kira wato gas plant. Shi refinery, an tsarin refinery zai kai kamar za a tace mai kusan barrel 120,000 za a fara tacewa a wannan wuri. Kaga ba ƙaramin refinery ba ne, babba ne.
Ƙarami ba ne.
Sannan na biyu, za a kirkiro da gas plant wanda zai wanke kusan 500 million cubic feet of gas. Asalin gas da aka samu a ƙasa ya kai 500 billion aka samu yanzu a ƙasan wannan wuri. Sannan banda wannan gas ɗin kuma, za a yi fertilizer plant wanda za mu riƙa amfani da shi wurin harkar noma, dan kasan dama da harkar abubuwan mai din ake tsarawa yi fertilizer. Na huɗu kuma, zai kawo hanyar da za a yi generating wutar lantarki har kusan megawatt 300, 300 megawatt.
300
So idan ka dubi wannan, ba ƙaramin nasara ba ne Allah ya ba mu a tsakiyar arewacin Najeriya. Kamar yadda wasu makwabtanmu suka yi ta cewa kan cewa mu tafi, mu kullum sai mai ne muke bi, ba mu da kaza da sauransu. To ma gashi Allah ya ba mu. Kuma kwanan da in Allah yadda zai fito Borno, an samu abin nan Lake Chad Basin za a iya tonawa. Sannan a Sokoto ma akwai Sokoto Basin, akwai mai. Sannan ta gefen Taraba da Benue da Kogi duk akwai mai. Kafin Ankara zai zamanto akwai mai a Najeriya ta ko ina. Shi yasa na ji daɗin buɗe wannan, kuma na ji daɗin maganar da Asiwaju ya faɗa akan cewa Turawa da suke so su yi amfani da yankin canjin yanayi wanda ake kira climate change su hana mu tono mai, to su sani cewa mu ba mu bi ba, mu mun fara tona mai kuma za mu ci gaba da tonawa. Saboda idan babu mai nan, bayan da za mu iya riƙe tattalin arzikin ƙasar mu, babu yadda za mu gina kanmu har mu iya samun technology da zai ba mu wannan renewable energy da yake kamata da yankin zamani ko kuma yankin yanayi da suke magana. Su suna da shi ne fa, shi yasa suka ce duka mu mu ajiye namu mu jira su. Ya za mu ajiye namu mu shiga talauci domin su sun samu, mu ba mu samu ba? Kaga ba za mu yadda ba. So wannan shine nake gani ba ƙaramin ci gaba ne.
Ta yana kake ganin zai haɓaka tattalin arziki, musamman a waɗannan jihohi din?
Yanzu idan ka duba fa a taƙaice, idan kai projecting aka ce za a samu farkon aiki kawai za a ɗauki mutane kusan 22,000. So a ɗauki mutane 22,000, ina ga ko jihar Gombe da Bauchi, mutane da suke asalin aiki, ba wai wanda kawai suke ofis ba, wanda suke asalin aikin, idan ka hada wannan wurin kaɗai sai ya ɗauki ma'aikata sama da nasu. Wannan fa direct ma'aikata ne, banda masu tuka tuwo a kofan wurin, banda masu sai da ruwa a wurin, banda masu sai da biredi a kofan wurin, banda masu sai ƙosai a gefen wurin, banda masu gini, banda masu mai. Idan ka dubi wannan, za ga gaba ɗaya community Alƙaleri, ko kuma ce Bauchi South ne ko Bauchi North ko, gaba ɗaya wannan area da kuma gefen Gombe, Allah ya kawai ya arzurta su ne. Sai dai su tsaya kawai su yi ta addu'a, su gode ma Allah, kuma su tabbatar da cewa idan aka zo tono mai nan, dan Allah kada su tada mutane masu tonawa zaune tsaye, su ba su kwanciyar hankali, su ba su goyon baya, su bi doka, a yi tsari, a fitar da mai cikin mutunci da kima, kamar yadda culture mu na arewacin Najeriya ya zo da shi, ba ta da zaune tsaye da rigingimu da kone-kone da kashe-kashe ba.
Sau da dama akan samu irin wannan matsaloli, ko a yankin Niger Delta mun ga yadda suke ta fama da matsala na abin shafi ya canjin yanayi tare da wasu ababe da mun ga kamar duk dai ga su irin wannan. Wani irin hanya za a bi domin kauce ma irin wannan a waɗannan jihohi, tun da wuri sabon wuri ne?
Eh, wato a yi
Kamar yadda shi a cikin jawabin sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana haka.
Yes, ya kamata, saboda abu ne mai kyau. Idan ka dubi wannan wurare akwai masarauta, masarauta kuma duka suna da daraja. Mun sani nan ne asalin mu. A yi amfani da masarauta sosai, a yi amfani da mutane masu unguwoyi da dagacai, a wayar wa mutane kai akan wannan abun ci gaba ne. Duk wanda aka gan shi ya zo wannan wuri, ya zo ne ya kawo ci gaban ƙasa, ba ya bata ta ba. Da a dan samu dan matsaloli saboda tona mai, wani lokaci abubuwa yakan iya fitowa ya bata gonaki, yi waye waye. Allah ya ba mu katon wuri a arewacin Najeriya, mu jajja baya, mu ba su wuri su yi iya abin da za su yi. Ba yau za mu duba ba, gobe za mu duba da kuma abin da zuriyarmu da 'ya'yanmu za su amfana da wannan wuri, da kuma abin da ƙasarmu za ta samu na ci gaba. Saboda haka mu ba su dama, mu ba su goyon baya, mu bi doka, mu bi tsari, a tabbatar da cewa dan Allah kada ta da hankali, kada bata sunan arewa.
Shakkun da 'yan Najeriya suke yi, irin wannan aiki ya zo a ƙarshen wato mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake ganin cewa watanni ne kawai suka rage ita wannan jam'iyya da wani yaƙini ko kuma ƙarfin gwiwa kake da shi cewa ita wata gwamnati ta zo ta iya ci gaba da wannan aiki?
Duk wani ɗan Bauchi da Gombe da bai zaɓi APC ba ya yi asara.
Eh, wannan shine magana, saboda APC ta tona. Kuma a wannan wuri, lokacin da Buhari yake buɗe wannan wuri, idan ka duba, yana gama yankawa, ya juya ya miƙa wa Asiwaju da abubuwan da ya riƙe, ya dan mishi bayani kamar 'yan mintinai. In dai kai mai dogon hankali ne, ka san cewa ce mishi yayi, "To, na fara, sai ka ƙarasa."
To, shine body language.
Kaga ba shi amana ke. Sannan shi yasa da shi Asiwajun ya hau yayi wannan magana, sai ya tabbatar mishi akan cewa zan ƙarasa.
Ma'ana ya gane abin da ya wannan kenan.
To saboda Allah, kuna ji kuna ganin wannan dama ya zo har gida, sai ku je ku zaɓi wanda zai sai da wuri ya samu dama.
Na'am.
So ka gani, so saboda dan duk yadda za a yi a tsaya a zaɓi APC. Mutanen mu na Bauchi, mutanen mu na Gombe, muna da gwamna da yake takara a Gombe, Inuwa Yahaya, a zaɓe shi. Muna da gwamna da yake takara a Bauchi, general ne wanda mun ga abin da ya yi wa Boko Haram, ya ragargaza su, a zaɓe shi. Kuma ta sama a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mutanen mu na North East gabaki ɗaya, Adamawa, mu je mu zaɓi APC. Dukka gaba ɗaya, duk wannan area gaba ɗaya, bamu da wanda ya kamata mu bi sai APC, saboda sun nuna mana halacci, mu saka musu da alkhairi.
Kafin mu kai ga buɗewa masu kallo layi, jihar ka ta Adamawa har zuwa yanzu ba a sama kuma Binta Binani ba, wanda ko daga bayan nan mata bayyana ficewarta daga wato yaƙin kwamitin yaƙin neman zaɓe na APC. Ina ake ciki yanzu?
Eh, wato bayyana ficewanta da ta yi, dama ne aka bata daga sama akan ta yi abu wanda ba zai bata mata suna ba. Ka san yanda ake a jiha, shine idan aka zo wannan wuri sai a zaɓi waye ne dan takarar gwamna, ko kuma in gwamna ne sai a bashi coordinator. To tunda kotu ta ce bata yadda da takaranta ba, shine sai aka ce mata, "To, kin ga abin da zaki cikin kwanciyar hankali, ki ba da wannan wuri." Sai ta ce ba damuwa, sai ta miƙa resignation letter ta. Aka ɗauko Martin Babale, former deputy gwamna na gwamnan da ya wuce, aka ba shi ya riƙe riƙon ƙwarya sai an tabbatar da waye ne zai zama ɗan takarar gwamna. To magana yanzu haka yana hannun kotu. Yanzu nake tunani kila ko yau ne ko gobe ne nake ga za a ce aka ce za a yi zama a tabbatar da a wani rana ne za a yanke misali zaɓen nasu, za a yanke hukunci, ba mu sani ba. So amma za a kawo ɗan takara, APC za ta tsaye dan takara a shekarar 2013 da 23 a Adamawa State, kuma in Allah da APC za ta ci zaɓe a Adamawa State.
Na'am, to baya ga wannan, mun taɓa ɓangaren abin da ya shafi a shi Kolmani da kuma abin shafi, mu dawo batun maganan wato abin shafi wato canjin kuɗi nan da yanzu haka yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da waɗannan sababbin kuɗaɗe, kamar yadda aka jiyo shi babban bankin yana magana a wani taro da aka yi, wanda 'yan jaridu sun halarci wannan taro, wanda kuma sun rawaito yana jawabin cewar a wato ma'ana babu gudu babu ja da baya dangane da ƙara wa'adi na su waɗannan canza kuɗaɗe din, wanda kaman kusan a ma'ana sun damu da cewar kawai a ci gaba, yanda an nuna cewar ma kaman za a ci gaba da amfani da kuɗaɗen nan ne a cikin wannan wata da muke ciki. Baya ga misali an ba da lokaci na watan Sato, watan Disamba, wanda ake ganin 15 ga wata ne ma za a saki waɗannan kuɗaɗe, amma ana ganin watakila a yi amfani da a fara amfani da su a cikin wannan wata din. Idan ka kalli wannan, ci gaba ko akasin haka?
Sosai ci gaba. Mun san me 'yan siyasa suke yi. Idan siyasa ya gabato, sai mutane su je su ta haɗa kai da 'yan bankuna. Wasu ba ma banki ba suke zuwa suke haɗa kuɗi, wasu suna ma da injunan buga kuɗin da suka ɓoye a ɗakunan su. Maganan gaskiya kenan, sai su buga, sai su tara, su cika ɗaki. Burin su shine ranar zaɓe ba za su je su samu mutum su gaya mishi ga abubuwa da suka zo da za su kawo musu na ci gaba ba, su zo su ba shi 10,000 ko 20,000 ya zaɓe su. Shine shi shugaba Buhari ya ce ba zan yarda ba. Bankin Najeriya ta duba bayan da shugaba Buhari ya ce a bincika, aka samu kashi 85 daga cikin kashi 100 na kuɗi da aka sake wa bankuna ba sa cikin bankuna.
Ina suna hannun mutane.
Wani in ka je gidan shi zaka samu ɗaki ya kai wannan a cikin makil da kuɗi, ya kai kusan shekara 10 ba a taɓa buɗewa ba, har suna rubewa.
Subhana.
Sannan kuma ga talakawa, ga mutane na da buƙata, ga mabukatu, ko kamfanonuwa ko shaguna ko buɗe a ɗauki mutane aiki, an ki, an ɗauki kuɗi an tara. Sai shi shugaba Buhari ya ce tun da na yi alkawari wa 'yan Najeriya, zaɓen da za a yi na shekara 2023 zaɓe ne za a yi free and fair, babu wani cuta ko cutarwa, sannan babu wani wanda za a bar shi ya yi amfani da kuɗi ya ja ra'ayin mutane. In kuna son mutane, ku je ku nemi mutane, ku kira mutane, ku faɗakar wa mutane, ku ja hankalin mutane su zaɓe ku. Shi yasa ba mu ɗinnan wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ma aka kirkiro da kwamitin mu na ICC, saboda mu je mu yi harkan grassroots, mu je mu nemi mutane, mu jawo mutane, mu sa su zaɓi APC, ba gaya musu abin da za su yi ba ta hanyar kuɗi ba. So shine shugaba Buhari ya wannan alkawari, sai yayi kuma a daidai lokaci, sai da kowa hankalin shi ya kwanta, ya ga kamar ai yanzu na tara kuɗi, ba sai na je ko ina ba, ga kuɗaɗe na cikin ɗaki, in na kai banki EFCC za su kama ni. Sai ce to a canja. To yanzu kaga an canja.
Kowa yanzu duk wani kuɗi da mutum ya ajiye na hauka ya zama abun banza. Idan kuma ka tattara ka kawo bankuna, aka ka kawo biliyoyi, sai a tambaye ka ta ina biliyoyin nan suka fito. Mun san ka da sana'a ba, mun san ka da siyasa, ko kuma mun san ka da aikin gwamnati, na ka samu biliyoyin nan? Kaga shi ma ya zama matsala. So wannan ba ƙaramin ci gaba ya kawo mana ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dala ya fi ƙarfin mu a Najeriya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka shiga wani tsadar rayuwa, saboda kuɗin ya zama ruwan dare. Wasu wanda suke yan kalilan da suka cika aljihunsu da shi, suka cika gidaje da tankoki da shi, sai ya zo wani wuri filin da bai kai naira miliyan 1 ba, sai ya ce ya biya naira miliyan 10 ya saya.
Subhana.
Kaga idan yi haka, duk gaba ɗaya filaye makwabta kowa zai daga kuɗin filayen shi. Kai talaka baka isa kana dan nairan ka miliyan 1 baka isa ka sai fili ba. Inda da ake sura miliyan 1, wani ya zo ya nuna kan ai farashin wurin ya kai miliyan 10. Tsadar rayuwa yana yi. Dan takalma da ake sayarwa a shago naira 10,000, wani mai kuɗi ya zo wurin ya ce ya sayi guda 20 duka dubu ɗari ɗari. So kaga shi mai shago already ya riga ya san cewa wannan takalmin yanzu ya zama 100,000. Kai dan talaka da kake dan dubun ka 10 kai saka saya ba. Wannan shi yasa abubuwan suka yi tsada a kasuwa, saboda masu kaɗan kalilan sun tara suna kashewa a hauka. Sannan kuma marasa wanda suke shan wahala kafin su samu ba su da dama da za su iya rayuwa. So wannan zai iya kawo magance wannan matsaloli.
Na'am. To a baya ga wannan, mu duba abin da shafi wasu irin manufofi ɗan takarar ka yake da shi, musamman wani irin tanadi yayi wa ƙasar nan.
Eh, tanadi suna da yawa. Ta harkan tsaro, kaga yanzu babban matsala da muke da shi a arewa mafi kudancin Najeriya, kamar North West kenan, ana da matsala tsakanin Fulaninmu na jeji da kuma manoma. Gaba ɗaya ya kawo tsari wanda za a mai da su su zama suna ma jiha aiki, suna ma ƙasa aiki, ba suna faɗa da juna ba. Kuma ba wai yana magana nan daga kai ba ne, yana magana nan kamar yadda ya samu Legas a lokacin da take, ita ma hakan take. So shine ya kawo, ya ce duk wani Bafulatani a wurin za a yi rajistan shi, a san iya yawan su, a san wani makarantu ya kamata a kai musu, a san wani filaye za a yanke a ba su. Shi yasa idan ka dubi tsarin, akwai abin da ake kira land tenure system, harka ne na land na ƙasa. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu dama, ya ce zai canja wannan tsarin, a ɗauki land, wato filaye, a ce wannan filayen na Fulani ne, su riƙe. A nan za a kawo musu makarantu, a nan za a kawo musu asibitoci, a nan za a kawo musu tattalin arziki, a nan za a yi rajistan su, a nan za su yi zaɓe, a nan za su yi kiwon shanunsu, a nan za su samu ciyawa, a nan za a kawo musu taki, a nan za a kawo musu veterinary hospital.
musu gari mai zaman kansa.
Gaba ɗaya garuruwa masu zaman kansu. Sannan kuma matasan su gaba ɗaya, tun da kowa ya san cewa jajirtattu ne, sun iya yaƙi, suna da zuciya, suna da jimriya, suna da ƙwazo, za a mai da su su zama sojojin Najeriya. Su zo su tashi su taimaka su kare ƙasanmu da dukkan wani matsala. Duk idan ka dubi wannan tsarin fa ya zo mana da su. Haka za a yi wa mutanen Borno, haka za a yi wa duk inda ake da wannan matsalolin. Za a duba ce to tunda ku 'yan Najeriya ne, mu tabbatar da ku 'yan Najeriya, ba za mu yada ku a waje ba ana ganin ku kaman ku ba mutane ba. Ku mutane ne, kuna da daraja, kun gina ƙasar nan. Kai arzikin ƙasar nan kuna ɗaya daga cikin makasudin gina ta, saboda lokacin mulkin mallaka tara da ake yankewa na shanu da shi aka gina wurare, har refinery da aka gina mana a Najeriya da su aka yi. To saboda haka ba za mu yasar da ku ba, za mu jawo ku, ku zo mu yi tafiya. Kaga wannan tsari ne wanda ya dace. Idan ka dubi ta hanyar tattalin arziki, wani abu da ya kawo da ya min daɗi shine ya ce shi yana hawa shugabancin Najeriya, budget da zai fara kaiwa National Assembly ba zai yi pegging nashi da dala ba, ba ruwan shi da dala, harka ce kawai ta naira. Idan ba za mu daraja naira ba, mu amince ba mu da kuɗi. Amma ya kasance mu Najeriya, ya kasance ko toothpick idan za mu yi amfani da shi, mu ce wai sai mun yi amfani da dala. Za ka sai tumatiri a kasuwa a ce dala, mai so ya kosai ta ce dala, komai ya zama mana dala. Dalar nan kuma a Amerika ake printing nashi, ba a Najeriya ba. Ya ce bai yadda ba, zai yi presenting abin da ake kira de-dollarized budget. Ba ruwan shi da wai a ce ga mai da za mu fitar, saboda haka ga kuma yadda za kuɗi da za mu samu, ga yadda za mu yi budget. Da ya yanke wannan. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan idan ka dubi harkar noma da yadda ya zo da nashi tsarin, ya zo da abin da ake kira industrial scale farming system, wanda gona ne noma za a yi saboda a gina kamfanonuwa, ba saboda kawai a ɗiba a ci ba. Wannan tsarurruka ne masu kyau. Sannan idan ka dubi tsarin harkar ilimi, ya ce me yasa ɗalibai 'ya'yan talakawa ba za a ba su dama su samu kuɗi su biya kuɗin makarantunsu ba, ba tare da sai sun takura ma iyayensu ba? Bayan sun gama karatu suka fara aiki, a riƙa cirewa kaɗan kaɗan daga cikin salary da ake basu, a samu a biya bashin da suka karɓa lokacin da suke karatu. Kaga wanda ya tallafa wa iyaye sosai.
Ba wani magana a ce ba a biya kuɗin makaranta ba, yara na gida. Ya ce a'a, duk wannan babu. Me amfani naira tana banki? A samu a tabbatar da cewa mutum ya yi rajista, ka samu admission, a tabbatar da cewa kuɗi da ake biya din ana buƙatan su, ka je banki ta baka a biya. Daga baya in ka gama duk karatunka, ko mene, ko wani course kake son karanta, ko medicine ne, duk za a biya maka.
Kyauta.
Kana karasawa daga baya Yawwa, daga baya sai a riƙa cewa kaɗan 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 a cikin salary mutum.
Za a ba kuɗi bashi. In ka zo ka samu aiki.
Kaga idan aka yi haka, mutane nawa ne za su kasa zuwa university a Najeriya ko private university?
Kowa ma sai ya je makaranta.
Kowa zai iya samun zuwa. Mutane nawa za su duk wani makaranta da ake buƙata za a je. Wannan ba ƙaramin taimakawa ya kawo wa ɗalibanmu ba da kuma iyaye.
Ƙwarai da gaske. Bangaren ilimi fa?
Wannan kaga kamar ta gefen ilimin ne. Sannan ta gefen ilimi akwai, muna da wayanda ba sa makaranta. Misali wanda ake kira out of school children, kamar su almajiranmu da sauransu. Ya kawo tsari na yadda gabaki ɗayansu za su shigo a yi tafiyan da su. Dama tsarin harkan ilimi na almajiranci tsarin harka ne wanda an san da shi shekara dubu aru aru, kuma yana da amfani. So sai ya ce to za mu zo da tsari da zai daidaita da yadda almajirancin yake tafiya, bai bata tsarin almajiranci ba, kuma ya amince da tafiyan zamani. So kaga irin wa'annan, idan ka dubi wannan hikimomi da aka tsara a ciki, ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba. Idan ka sake komawa ta harkar mai, ya ce batun maganan mai harka ne na kasan waje, a cire mai, a tace mai a Najeriya, a gyara, a fitar da shi. Wannan shine kadai zai sama mana ayyukan yi. Sannan batun maganan gidaje, ya ce kowane shekara zai gina gida miliyan 4 kowane shekara. Sannan idan kai lissafin yadda za a gina gidajen nan, ka duba idan a ce ana gina gida miliyan 4 kowane shekara, mutane nawa za a ɗiba aiki, da su mason, da su kafinta, da su bricklayer, da su waye-waye? Ba ƙaramin kuɗi za a samu ba.
Kowa zai zama yana da gida kenan.
Sannan kuma ya ce infrastructure, duk kuɗi da za mu shigo da shi na dala ba zai zo mutane suna ɗauka suna zuwa ƙasashen Turai suna kashewa ba. A'a, za a sa su ne a gina infrastructure, wato manya-manyan hanyoyi, misali na sama, na jiragen sama da jiragen ƙasa, da kuma manya-manyan kwalta da za mu gina a Najeriya. Ya ce duk wayannan za a yi. Sai ya ce kuma wannan gine-ginen za su daidaita da inda ake noma abun da zai taimaka ya gina kamfanuna. Na misali idan ya ce za a noma auduga a gefen Borno, za a sake noma auduga a gefen Zamfara. Duk ya yi maganganu a wannan wurare. So wannan audugan za a gina masana'antu da za su sarrafa su, sannan a gina hanya da zai sa a ɗauko audugan a fitar da shi ta hanyar teku, a fitar da shi waje, misali a matsayin kaya. So idan ka dubi yadda ya zo, mutumin nan ya shirya wa Najeriya. Shi yasa na ce maka da shi da Atiku da Peter Obi da Kwankwaso, idan ka ɗauke su ta nan ta hagu, shi ka ɗauke shi ta dama, ka gama magana. Domin dukansu gaba ɗaya su mazoma hagu ne, shi ne mazoma dama.
To wannan haka yake, wannan muna godiya. Ina gani yanzu lokaci yayi da za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi da muka je muka numfasa, idan muka damu ba masu kallon mu dama su masu shigo su tofa nasu albarkacin bakin. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin namu, kun ji yadda muke tattauna tare da bakon nawa, wato Honorable Adamu Garba, wanda ya taɓa neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta NNP, wato NPC, kuma mamba a kwamitin NP, wato shi APC din, sannan kuma a wato wani darakta ne a wani kamfani na wato kwamfuta da dai wasu manhajoji din. A yanzu kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da hutun sai shirin ya daura. Yanzu sai mu ce a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu, mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yaba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muku layi kuma ku shigo ku tofa naku albarkacin bakin. Amma dai kamar yadda kuka sani a kullum ina ƙara gaya masu kallo cewa idan za a bugo a san cewar wato a tattauna abin da muke tattaunawa a kai, mutum ya ba da gudunmawarsa kan abin da muke tattaunawa ba tare da cin zarafin wani ko kuma mai da martani akan kiran wani ba, a dai tattauna kalamai. To wannan tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. To ranka dai da barkamu da dawowa.
Yawa, barka da.
To alhamdulillah, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, amma alaikum salam.
To barkanka dai.
Yawa, barka da Abubakar Usman ne daga Ebonyi State.
To a Malam Bakar, kwana da yawa.
Allah, mu gode Allah wallahi.
To ina gudunmawar ka a cikin abin da muke tattaunawa?
Kai, gudunmawar mu ai ba mu da wani abin da za mu faɗa. Shi Garba Shehu abin da ya faɗa mu muna tare da shi 100%.
Adamu Garba, ba Garba Shehu ba.
A'a, Garba Shehu ni na riga na bashi ai. Dan Allah ya je wurin Garba Shehu a kai ba, insha Allah.
Wato ka ba shi ka kisho ga sake ko?
Ya riga fixing wurin insha Allah.
To.
Insha Allah, Allah ne ai, daga Allah muke roƙo ai.
Na'am.
Yawa, yawa. Duk wanda kaga baya son Tinubu ba shi da abin da zai iya contributing a tafiyar ne, ba da ilimin da zai iya sakawa a tafi a cikin tafiyar ne.
Na'am.
Saboda shi Tinubu din is extra talent, ya iya cire mutum mai hazaka a cikin mutane da yawa. Wannan a bayyane yake, baya buƙatar ma a sai da shi. A track record din shi ne muke magana yi. Shi yasa babban bako ya zauna yana ta magana inda ya ga dama. Duk inda ka fito sai ga ya baka ansa. Saboda already abin da yake da su ne ya riga ya yi su a baya, ba nan gaba ba ne zai yi su ba. To kaga sai da shi yana da sauƙi, ba wani wahala, abin da muke wala kullum kenan yi. Yawwa. Sannan kuma magana in zan kara akan judiciary ma. In ka duba yanzu yau a Lagos a Najeriya, daga an baka aiki a judiciary judge, a yau ɗin nan za a baka gida kyauta, a yau za a baka mota kyauta, har ka gama shari'ar ka baka tunanin wai in na kare bani da gida, gida an baka permanent ne. Kaga wannan abubuwan duka in ba dai kasa ba ce mutum zai kawo siyasa, lamarin siyasa na mutane za su ta bata ci. Ai mutumin shi ne yake daidai a wannan zamani da muke ciki.
Haka ne.
Dama ita ƙasar ma akan problem take ai kullum ai.
Haka.
Eh, akan problem ne, akan problem mana.
Lalle fa.
Akan politician problem, leaders problem, system problem, structure problem, past din mu ba problem. Our present situation ma problem.
Subhana.
A future grading din mu ma problem. Saboda Allah muna neman makanikin rayuwa wanda Allah zai yi amfani da shi mu samu mu ci gaba. Sannan wannan Abdul wa kike da suna baban Arham. Yanzu mun Allah da kai da kanka ma insha Allah zaka bar nan sai ka koma wannan kwalmari. Insha Allah. A ni na ga maka kawai. Allah Allah Allah.
To
Kawai ka aje ka kabe shi kawai.
To ina godiya Malam Abubakar Usman tare da wannan fata alkhairi a gare ni.
Na gode wallahi, in akwai ranar da zan ji daɗi babu kamar yau.
Masha Allah. Masha Allah, to muna godiya, to muna godiya, muna godiya. To a Kolmanin da ina fata ba dan bumburutu ba ne. Na assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Na gaji a gida.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhaji Salisu Jos.
To Malam Ali Salisu, barka da shigowa.
Yawa, barka da warhaka.
Yawwa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ta akan magana da ya yi na magana a ɗan takara Tinubu. To, abin da nake gani shine ko addinance mutumin da yake da rauni baya limanci.
To.
Balantana harkoki na duniya.
Menene raunin shi Tinubu?
Eh, rauni na farko shine na farko baya minti 3 ko minti 2 sai ya yi bacci.
Sai ya yi bacci?
Eh, gyangyaɗi.
Oh, to wannan shi ma rauni ne?
Eh, shi ma rauni ne domin Najeriya ba jihar Lagos ba ne.
Ba haka ba ne.
Yawa, na farko Najeriya ba jihar Lagos ba ne. Dan takararmu, gwaninmu, wanda mun tabbatar da cewar yana da lafiyar da zai shugabanci kasa shine Atiku Abubakar.
To, lalle.
Eh, domin menene, mutum ne wanda kamar Shi yadda babban bako ya faɗa, yana da 'ya'ya biyu a makarantarsa. To ya gaya mana makaranta ɗaya da Tinubu ya buɗe a arewa.
To, watakila ya buɗe a can yankin sa ai.
Ko guda biyu wanda ya ba da gudunmawa a arewa.
Ka sani ko ya bayar a yankin da ya fito?
Eh, to a gaya mana mana, ai arewar duka jihohin mu mun san su.
Na'am.
Eh, a yankin da ya fito shine Najeriya.
A to, shi dan takarar naka da kake magana ba a yankin sa yayi ba?
Sannan babban bakon ina son tambaye shi, yaya zai yi mutumin da wanda mai neman mutumin da yake neman ƙuri'a a arewa, to a tuna mashi lokacin da ya kore yan arewa bai sani ba, sai yanzu da yake neman ƙuri'a su daga Lagos.
Na'am.
To kaga wannan ba shugaba ba ne. Duk shugaban da zai zo ya kasance yana da tarihi. Najeriya wuri ne mai faɗi. To kuma shi ɗan takara na farko dai ba shan cocaine. Sannan kuma duka dukiyar shi da ya tara ba ya tara ta hanyar cocaine ba ne.
A'a, to ai wannan
Ina tabbatar
Alai Salisu. To Alai Salisu, muna godiya da wannan guduma taka.
Ai wannan wato guduma kamar na Alhaji
Bari mu ɗauki wannan kira sai mu haɗa da shi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, kana tare da Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jihar a Kwantagora.
To, barka da shigowa, tare da fatan za a tauna kalamai.
To alhamdulillah, abu na farko, babban bako yana mashi barka da zuwa.
To, yana amsawa.
To babban bako, zan fara da tarihi da ya zo mashi a Baubauce, don saboda bai karanci tarihi ba, bai kuma sani da tarihi yake ba.
To, sannu masanin tarihi dan Hausa.
Tarihi ya sani, ya kamata ya muna adalci. To kaga har ma sai na ji wani abin mamaki, wai shi wai ya yi takarar shugaban kasa a APC. To kaga abin ya mai da shi wasa, don da bai da ya karanci tarihi bai kamata ya ce wai kamar Kaduna da Katsina, Sokoto, Zamfara, Niger, Kebbi, wai faɗan da ake wani makiyaya da manoma ne. To kaga bai yi adalci a rayuwar shi ba. Kaga wanga har gobe idan Allah zai bashi a matsayin Najeriya, su ne waɗanda ya kama na farko waɗanda za su rusa Najeriya. Don saboda idan zai yi adalci, to shi ya kawo faɗan makiyaya da manoma, a faɗa mana ya zo ya hitar mana da hilin da muka shiga na makiyaya, mun yarda da gwamnati ta hitar masa da wurinsu. Shi ya kawo a an ma makiyayi shanu, har aka waye gari ya ɗauki mutum, duk faɗan makiyaya da manoma ne. Sannan kuma kaga ga magana tashi ya nuna mana arewa ya to da cijawan mu na arewa suna aikin yi. Wallahi in faɗan makiyaya da manoma ne a da arewacin Najeriya sai fitina, wallahi da sai solving ɗinta. Wannan kenan. Sai magana, kaga shi ya kamata ya sani waɗanda yake faɗa magana, shi yasa ake so a saurara mutane da hankali. Ka kawo mashi magana Atiku ya kawo maganan faro, wai sai makarantar da ya yi. To ka sani, amma ya kawo maganan mai cewa mutane za su samu aikin yi. Shin wurin faro nan babu ba matasa ba su samu aikin yi ba? Sai ashe wurin maganan makarantar nan mutane ba su samu aiki ba? Ka sani makarantar nan da Atiku ya yi, ko da ta kuɗi ce, kana son abu mai inganci ka biya da kuɗinka, ai baka zama cima kwance ba. Me yasa haka iyanka a wannan makaranta idan ba ta da alfanu ka ɗauka ka ba kai wata ba kai a gare ta? Kaga tana da alfanu kenan. Kaga mun san abin da kake yi a nan wurin kenan. Ko da kana da ra'ayi ka ɓoye ka waɗi. Sai maganar Tinubu da Abdul Fatah, bari faɗa maka, an rubga ka ka shiga.
To.
Ai fayil ɗin da Buhari ya miƙa mishi yana magana, ka bar shi yadda na baka, yadda ka ga mun kyala baro, ka kyala wanga wuri haka nan. Ai bayanin da Buhari ke kenan, ku yan jarida kuna jin tsoro, kun ga bai ba ku ba.
Wato kan na rubuta ko na rubuta ne?
Yawa, ka rubuta, Abdul Fatah.
To sai ku tsabo ni.
Ya wanke shi, ina zuwa, shi wa ya ce zai dora ga inda Buhari ya tsaya. Inda Buhari ya tsaya, Buhari ya tsaya alheri wa mutanen Najeriya.
A wannan maganar Kolmani din, a maganar Kolmani ake yi jiya tare da suka yi jiya.
Maganar Buhari, ai Buhari bai so Tinubu ba. Kaga mu ɗauka Buhari mai gaskiya ne. To Buhari bai so Tinubu saboda rashin kyan shi.
To baka da Hausa ta da fata za ta kaita wasu suna bisa layi.
Ina zauna Tinubu na Lagos, bari ina daga cikin wanda Tinubu ya koro ko a kashe. Idan bai sani ba ina son gaya mashi. To alhamdulillah, ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku
Mun gode sosai.
To muna godiya maka dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Ina ganin masu kallo za mu ɗauki kira guda biyu duka sai mu dakata da ɗaukar kiran saboda shi bakonmu mu ba shi dama domin ya yi ta'aliki akan waɗannan kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, tare da fatan zaka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. Tare da fatan zaka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Na'am, barka dai, muna jin ka.
Kana magana da Sanusi Sani Abdul ne daga Adamawa State.
To, mutanen Yola, barka da shigowa. Yaya Yola? Yola?
Gaskiya lafiya lau. Gaskiya maganan abun da aka buɗe na Kolmanin nan, mun yi alfahari da shi, gaskiya mun ji daɗi sosai. Mu mutanen Adamawa ma, gaskiya abun da Bola Ahmed Tinubu, abun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ya yi ƙoƙari sosai. Wannan abun ko ba ka son ma jam'iyyar APC, dole ka karkato ka so jam'iyyar APC, saboda wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne a arewa. Gaskiya muna alfahari da shi sosai, muna alfahari da wannan abu, muna alfahari da abun nan sosai.
To, muna godiya.
Allah ya sa a ci gaba a yi amfani da abun a hanyar da ya dace.
To, muna godiya.
Masha Allah.
To, muna godiya.
Madalla.
To, ina ganin na babban bako yana amsawa.
A gaishe da
Ina ganin saboda lokaci, bari mu baka minti 4 domin ta'aliki akan waɗannan
Taliki ba, ka san wato kaman mai kira na farko da ma na biyu. Shi na farko ya yi magana akan Tinubu wai baya minti 2 ko 3 sai ya yi bacci.
Sai yayi bacci.
Annan magana ba babu abin da ya fi shi rashin gaskiya. Saboda wata rana Tinubu yakan iya zama kusan kwana 2, 48 hours yana abubuwa. Yanzu ka dubi irin schedule da yake kan shi, ya je jahannam, ya je jahannam, ya je jahannam, duk wannan zagaye-zagaye da yake din, a minti 2 yana bacci. Ka dubi speech da ya jiya.
Na kuma a
minti 13 ne amma bai bacci ba. Sannan Adawa ce kawai ya sa magana nan.
Watakila adawa ce ya fasa.
Sannan mu magana da ake magana na koken nan, mutum akwai wani yaro mara ji, sunan shi David Hundeyin, yana zama a Amerika. Shi ya je ya kalkalo, ya haɗo, ya daddamo wannan shari, ya haɗa littattafai da yawa, ya tuttura, ya publishing a social media akan cewa Tinubu yana harkan ƙwaya. Da abin ya yi ƙarfi, Deutsche Welle ta neme ni, kasan Deutsche Welle na Germany, ta neme ni, ta neme shi, ta haɗa mu, muka yi hira da shi. Wallahi in ka saurari hirar mu zaka ji akan cewa abubuwa da ya tsara bai fi shirin fim ba. Bayi da gaskiya. Kamar yanzu ne a shirya fim a ce Adamu ya zama Amitabh Bachchan, a yi wani abubuwa haka da shi. Shikenan, ƙarya ne kawai, babu komai a ciki.
Lalle fa.
Kuma mu mutanen arewa, mu musulmai ne, mun san wato matsalan misali musulmai daga cikin mu, mun san sharrin zato. Ba kyau a yi zato a kan wani.
Ƙage. Da sharri.
Allah sai da ya ce mana ijtanibu kathiran min dhanna inna ba'd dhanna ismun wala tajassasu wala taghtab ba'dukum ba'da. So sai mu ƙoƙari mu kiyaye abubuwa da ya bi hanyar zato, saboda dukkan wani abin da ya shafi zato zunubi ne. Zato ake mishi akan harkan koken, zato yake mishi akan maganan bacci. Wannan duk zato ne, ba gaskiya ba ne.
Lalle fa.
Yes, adawa yakan iya yi a fito a faɗi abu, amma maganan gaskiya shine Tinubu da Atiku ba za mu kwatanta su ba. Shi ɗayan ya ce misali Tinubu ne ya kore shi. Yes, ba ma karyatawa. A lokacin da aka yi rigiman OPC a arewacin kudancin Najeriya, especially a Lagos between 1999 to 2000, lokacin da ya gwamna, an yi matsaloli, an kori mutan arewa da yawa. To sai mu koma mu ga menene ya kawo wannan. A lokacin da Abacha yake gwamnatin Najeriya in 1995 zuwa 1998, ya tura gwamna yanzu wanda yake shugabantan gidan drugs NDLEA, Buba Marwa, ya zama gwamna a can. An yi ta samun wa'annan rigingimun tsakanin Hausawa da kuma Yarabawa. So wannan shine makasudin abin da yasa aka samu wannan matsaloli. Abin da Tinubu ya sa ya ce 'yan arewa su koma gida, yana gudun kada wasu 'yan tsirarai daga cikin Yarabawa wanda kansu ya kunce, kafin ya gama haɗa garin ya shirya ta, yana tunani kada kansu ya kunce su je su fara kashe mana Hausawa.
Su far musu.
Shi yasa ku gudu ku koma gida sai na gama gyara kasan, in ya so sai ku dawo.
Dawo.
Da ya gama gyara, ba mu je ba ne? Yanzu ni na je Lagos in 2016, na je na fara aiki a Lagos 2008, 2006 kai na je 2008 na buɗe kamfani na.
Ga su na yanzu.
Yanzu kamfanin nan ina da office a Lagos, ina da babban office a nan Abuja, ina da office a Yola, ina abubuwa kuma a Lagos na kirkiro shi. Kuma ba wani jari da na je da shi, jari na bai fi naira 52,000 ba lokacin ma da na bar aiki, da na bar aiki na buɗe wannan kamfani. Da Lagos din baya tsare, da ba zan samu abin da na samu ba. Na farko.
Kwarai da gaske.
Na biyu kuma shine ni dan arewa ne, ni ba Fulatani ne. Ba wanda ya kama ni ya ce mini kai ba Fulatani ne, kai dan arewa ne, saboda haka za mu kashe ka. Ba a kore mu ba, har yanzu muna can. Ina da gida ma da na gina ne a Lagos. To saboda haka abin da yake faɗa zamani ne da ya wuce, yanzu zamanin ya fi ƙarfin haka.
Na to da ƙarshe ka a cikin minti 1, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Eh, sako na ga al'ummar Najeriya shine mu cire maganan bangaranci, don yawanci daga cikin 'yan siyasa za su zo mana da harkan addinanci ko bangaranci saboda su bata mu. Sai mu duba mu gani, wato a Najeriya Meye bukatan mu? Bukatan mu shine ci gaban ƙasa, bukatan mu shine bunƙasan tattalin arziki da kuma ci gaban rayuwar mu da kuma mutuncin 'ya'yanmu da zuri'anmu da addinin mu da al'adan mu da gadon mu da tsarin mu. So because of that, sai mu dubi waye ya zo mana da wayannan abubuwa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nan shine wanda ya zo da abubuwa da ya dace da idan muka yi amfani da shi zai kai mana da cimma burinmu da ciyar da mana nasara da kuma kawo mana wato sauyi a rayuwa.
To, muna godiya Honorable, muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka a muka kawo ga da sa'a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya da kuma gabatar, sai kuma bakon nawa, wato Honorable Adamu Garba, wanda yake ya taɓa neman takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APC kuma mamba ne a kwamitin yaƙin neman wato jam'iyyar ta APC, wato da takarta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A yanzu muna ƙara sanarwa masu kallon mu cewar wannan shiri an yi shi ne saboda 'yan siyasa. Kowace jam'iyya tana da dama ta zo ta wannan gidan TV ta tallata hajarsa, ta tallata hajarta a kowane irin yanayi ne, matuƙar dai abin bai saba ma doka da kuma ka'ida ba. Tare da fatan masu kallon mu kuma za ku ke yin haƙuri kuna bayyana wato ra'ayoyinku da abin da kuke da hujja akan abin da kuke bayyanawa. Muna godiya da irin lokacin ku da kuke ba mu da sanya kuɗaɗe da kuke a cikin wayoyinku kuke irin ba da wato taku gudumawar. Muna godiya sosai, Honorable, muna godiya tare da fatan za ku koma gida lafiya. Sai mun haɗu da ku a ranar Litinin insha Allah rabbi da misalin ƙarfe 1 na safe na rana domin wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa nake muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da